Takaba musulunci wata nawa ne ake so a yi?
4 ashhur.
Abin da ake so a yi takaba wata 4 da kwana 10. Ku saurara ku ji, wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10, nassi ne Kur'ani ya faɗa wannan.
Na'am. Na'am.
Shi mace da take da ciki ita ne haihuwanta, mijin ya mutu yau, gobe ta haihu ta gama iddanta.
Na'am.
To amma macin da bata da ciki, yarinya ce karama ne mai ginin al'ada ko mara ginin al'ada ne, to wata 4 da kwana 10 shi ta tsaya ta yi wannan.
Na'am.
Akwai wani abin da suke yi yanzu, a ce in ta yi kwana 40 ta gama idda, saura wannan abu. Ban san ko ina suka samu wannan fatoyi ba.
Subhanallah.
Allah dai bai istisna ba. Ko mai gangina al'ada ne, mijin ya mutu kika gangini so uku, ba za ki bari ta kaban ba. Wata 4 da kwana 10 shi an cika shi.
Na'am. Wannan shi abubuwan da suke yawan tambaya shine abubuwan da za ta yi da wanda ba za ta yi ba.
Abubuwan da za ta yi farko da ba ta ba za ta iya ado ba.
A ce ba za ta fita ba, ba ta yi kaza. Na'am.
Ado na sa jambaki da turare da kiso mai tadda hankali da kwat da lalle da kuma sa atamfa masu tsada ba sun sa.
Da lalle da sauran.
Amma ana son tsafta. Tsafta, ana son tsafta.
Za ta yi wanka.
Wanka da yin aswaki da sa kayan wanda za a gan ba dugu-dugu kake ba.
Na'am.
Kuma ba hana ki ki hamsa ta'aziyya ba, ko bukatun ya tashi ki tashi ki yi a gida, kuma ba zuwa asibiti ko wani abun da ya tar, ba son kazanta, ba son kuma ki doki wuka ki ajiye ƙarƙashin filonki, ko kina da wani abun da wani ranar wanka.
Ko zuwa asibiti.
Wasu mata ma akwai ranar da ake masu wanka ne, kuma akwai wanda kuma wasu ne suke masu wanka. Duk waɗannan asiba da shi. Kuma ranar karewa ba ce a yi wani biki fita ba da wani abu ko wani akwai ankon da za a yi na fari, duk wannan shirme ne.
Biki ba.
Ki kama kanki, ki ringa ibadanki da zikirinka da salata annabi da yin tilawan Kur'ani da ibadodi masu kyau wanda Allah ya hora maki. Kuma ki zama mai tsafta, kar ki zama mai kazama. Kuma za ki iya magana da kowa, amma ba a sa alkawari. Kuma ana cikin takaban wani na son ki je ki alkawari shi.